Sayyidi ne BJ Channel. Mu haɗin kai shi ne burin. BJ Channel TV da ke kai wa al'umma sako. BJ Channel TV da ke kai wa al'umma sako. BJ Channel TV da karin Imam Husaini ne. Channel, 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 channel. Kullum ɗin ta burin jagora, haɗin kai umarnin Sayyidi ne. Mu haɗa kai a yafe ai aiki tare tun da sabon shafi.
Mutane su riƙa tambaya, ya sunan wannan ƙasa? Suka riƙa faɗa masa ƙasa sunanta kaza, sunanta kaza, sai da tana da sunaye daban-daban. To sai da suka faɗi Karbala, Imam Hussein alaihi salam sai ardu karbin wa bala, a'udhu billahi min al-karɓi wal bala'i. To da suka daidai gurin, sai Imam Hussein yake cewa hadha mawdu'u karbin wa bala, ha huna manaqu rikabin. Yace to wannan guri ne na baƙin ciki da bala'i. Nan gurin ya riƙa nuna gurare, alamun ya san gurin kenan, an nuna masa komai, an sanar da shi. Yace ha huna manaqu rikabin, nan gurin anan za mu tsugunnar da ababen hawan mu. Wa huna nuqtalu tuqtalu rijaluna, kuma anan ne za a kashe mazajen. Wa tudbahu atfaluna, haka anan ne za a yanka ƙananan yaran cikin mu. Haka ya dinga ambata. Wannan ya zo a cikin littafin At-Tabari, Tarihul Umam wal Muluk, juz'i na 4, shafi na 305. Yace to wannan yana nuni akan cewa Imam Hussein alaihi salam ya san dama a Karbala za a shahadantar da shi. Haka an samu daga Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha take cewa da kalal Husayn ala nabi wa kana indi fa nazara ilayhi nabi wa baka. Ma'aikin Allah yana wajena, sai Imam Husayn ya shigo, mana na ɗakin ta. Imam Husayn alaihi salam yana shigowa, sai manzon Allah ya kalle shi kawai, sai fashe da ثم قال إن جبرائيل أخبرني أن ابني هذا يقتل بأرض العراق. Sai ya ce mata, Jibril ya bani labarin cewa lallai ɗana wannan za a kashe shi a ƙasar Iraki. Ala wa inni shamamtu min turbatiha. Yace ke har ma na ji ƙanshin ƙasar da gurin. Ma na Jibril, ai mun san akwai ruwaya da dama mala'ikan ya miƙa hannu kai ya ɗauko masa ita ya ba sa ko wanda Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha ta ansa ta daure ta a gefen zanan. To Imam manzo Allah yake cewa har ƙanshin ƙasar ya san sa. Haka lokacin da Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yake ƙoƙarin bawa Imam Hussein alayhi salam shawara cewa kada ya fita garin Iraki, saboda mutane ne Iraki shu'umin gari ne, mutane ne wasu iri, a nan aka kashe babanka, a nan aka kashe ɗan uwanka, saboda kada ka ji. To shine sai Imam Hussein alayhi salam ya ce ai lallai sai na ce manzo Allah ne ya umarce ni. Yace ya umarce ka da me? Yace sai mani yayi ukhruj ya Hussein, ukhruj ila ardi al-Iraq. Manzo Allah ne ce masa ka fita zuwa ƙasar Iraki, sha Allahu an yaraka katila, Allah ya so ya ganka ƙasashe kashe ka ba. To daga wannan da wasu daga cikin dalilai da dama sun tabbatar da cewa Imam Hussein alaihi salam zuwan sa Karbala ba wai sudfatan bane, sudfa irin katsaha. Sai wasu ardu Karbala inda usulul Imam Hussein ilaiha, yadda Karbala take inda Imam Hussein alaihi salam ya je Karbala. Lokacin da Imam Hussein ya je ta fili ne fetal, kuma sahara ce a gurin, ga tsananin zafi, sahara ce, sai ɗan tudun sahara ya shi yakan tare ya tudu ƙanana haka ba ƙanana, sai ɗan dabino tsalli tsalli can ɗaya can ɗaya, babu ruwa kwata-kwata sai ruwan Furatu. So lokacin da ya je ta haka yake, babu alamar rayuwa a gurin, babu wasu gine-gine, babu wasu mutane da suka raya gurin. Haka ya je Karbala, a nan suka yadda zango, ko in ce suka yi masaukinsu na yaki. Wusulul Imam Hussein alayhi salam ila Karbala, Imam Hussein alayhi salam zuwan shi Karbala, abin da ya faru duk da waɗannan abubuwa da suka zo na kaddara Allah ta'ala da kuma sanarwar da Allah ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya masa, to sai da wasu dalilai suka faru. Imam Hussein alaihi salam sani ya ansa kiran mutanen Kufa ne da zuwan za su masa mubaya. Ya dab da zai shiga Kufa, labari dama ya riga ya ji. So daga sai Ubaydullah bin Ziyad ya turo runduna ƙarƙashin jagorancin Hur bin Yazid ar-Riyahi, wanda adadin mutanen da ke cikin wannan runduna mayaƙan da sun kai mutum 1000. Muhimma ɗinsu da aka ɗora musu shine su hana Imam Hussein alaihi salam shiga garin Kufa. Duk da cewa sun tarwatsa waɗannan mutanen, amma a tare da haka ba su nutsu Imam Hussein ya shiga Kufa. Da Hur ya zo sai ƙoƙarin da shi da rundunar sai suka yi ƙoƙarin su kama Imam Hussein da ƙarfi su shiga da shi garin Kufa su kai shi fada ta Ubaidullah bin Ziyad. Imam Hussein sai suka yi duniya suka rasa yadda za su yi, dole suka ƙyale daga babu yadda za su yi, dole aka yarjejeniya cewa to yanzu Imam Hussein ba zai shiga Kufa ba, sannan ba zai koma Madina ba. To shine Imam alaihi salam sai ya zaɓi ya tafi Karbala, inda dama akwai ilhama, Allah masa ilhama an sanar da shi, so da ya tafi ƙasar Karbala. Kuma kamar yadda malaman tarihi suka tabbatar, Imam Hussein alaihi salam ya je Karbala ne ranar 2 ga watan Muharram, ranar Alhamis. Ranar 2 ga watan Muharram, ga ruwaye da dama, karatun da yawa, ruwaye da dama sun tabbatar Imam Hussein ya je ranar 2 ga watan Muharram, kuma daidai lokacin sallah azhar a wata ruwayar, a wata ruwayar kuma dab da zawali. To da yana zuwa ba daɗewa abin da ya fara yi sallah azhar yadda yawanci mutanen sa suka gabatar da ita. Ga ruwayoyin da yawa. Bayan isar Imam Hussein alaihi salam zuwa Ardu Karbala, abin da ya fara yi shine tambaya yayi sunan ƙasar wurin. Sai ya tambayi, akwai mutane a gefe yake tambaya suna, ya sunan nan gurin? Sai suka ce masa Karbala. A nan ne Imam Hussein alaihi salam yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-karbi wal bala'i. Ya Allah, ina neman tsarin daga bakin ciki da dukkan bala'i. Hada mawdi'u karbin wa bala. Sai lalle wannan gurin guri ne na bakin ciki da kuma bala'i. Hada mawdi'u mihnatina. Sai wannan shine gurin jarabawa mu, za mu fuskanci jarabawa a wannan. Hada mawdi'u safki dima'ina. Sai wannan shine gurin zubar da jinanan. Hada mawdi'u quburina. Sai wannan shine gurin kaburburan. Tabari ya faɗa, Sheikh Mufid ya faɗa, Ibn al-Athir ya faɗa a cikin littattafansu. Abu na farko da ya fara kenan. Abu na biyu, shira'ul ard. Sai ƙasa ta gurin. Akwai kabilar Banu Sa'ad a gefen gurin, sai je same su suka magana, yana so zai sai wani yanki na ƙasar gurin. An ce ya saya ba su kuɗi masu yawa a matsayin ya mallaki wannan gurin yanzu nashi. Wa hum min bani Asad wa dhalika liyudfana fiha huwa wa ashabu. Dalilin da yasa ya saya shine dan abin ne shi a gurin, shi da sahabbansa da duk ƴaƴansa da za a kashe. Ya ba su dukiya mai yawa. Wa qala lahum, sai ya ce musu bayan ya saya, ciniki ya fada, yanzu guri ya zama nashi. Ku ji adalci malam. Yace hadha qabruna, ya ce wannan shine kabarin. Wa taji'u ilayhi zuwaruna, kuma masu ziyarar ma za su ta zuwa gurin nan. Fa'inuhum ala dafni ajsadin, to ku taimake su akan binne jikunan mu, wa kulahum bidhalika, ku cika musu wannan. Bayan Imam Hussein alaihi salam ya sai guri, yanzu guri nashi ne. Farkon abin da ya fara yi shine nasbul khiyam wa tanzimil mu'askar. Sai yasa duk aka kafa hemomi tanti tanti, aka kakkafa su, ya kuma tsara yanayin tsarin barin mu'askar, inda yanzu ya san yaƙi za ila mahalata. بعد اختيار المكان أمر الإمام بنصب الخيام وتنظيم معسكره استعدادا لما كان يعلم أنه قادم. Bayan ya sai wannan guri, sai ya zama Imam Hussein alayhi salam ya sa an kafa hemomi domin shiri akan abin da ya san zai zo na gaba. Wa kana yuwayu ashabahu ruhiyyan wa nafsiyan lithabati amama jayshi. To daga nan fa ana kafa hemomin da ya dinga karfafawa Mutanensa gwiwa domin su samu tabbatuwa domin tunkara rundunar Yazid. Wannan duka ya faru a ranar 2 ga wata. Bayan labari ya je wa Ibn Ziyad cewa yanzu Imam Hussein yana filin Karbala, an tsare shi, babu inda zai je. Kama khatiban fil Kufa, sai ya tashi yayi ta huɗuba a garin Kufa. Faqala, daga cikin huɗubar tasa abin da ya ce: "Man ya'tini bi ra'sil Husaini falahu al-ja'izatu al-uzma." Wa zai zo mini da kan Hussein, zan bashi sakamako mai girma. Wa u'tihi mulka wilayatar Rai 10 sanawat, zan bashi mulkin garin Rai na tsawon shekara 10. Faqama Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas wa qala: "Ana aqtulu al-Husayn wa atika bi ra'si." Umar bin Sa'ad da kanshi da ya ji wannan kyauta da za a yi, ya ce ni zan zo da ni zan kashe Husaini kuma zan zo da zan kashe Imam Husaini kuma zan zo da kanshi. Wa uqida lahu raya bi 4000 rajul, sai aka kulla masa tuta wadda mutane 4,000 suke binta mayaka. Wa asbaha as-sabah, gari ya waye, wa awwal rayatin sarat nahwa Karbala kanat rayat Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas. Farkon tutar mayaka da ta je Karbala ta iske Imam Husaini ita ce wannan ta Umar bin Sa'ad. ولم تزل الراية تترى حتى تكاملوا في السابع من المحرم 30,000 أو 50,000 أو أكثر من ذلك بحسب الروايات التاريخية. Yace to haka aka yi ta tura rundunoni, wannan nabun wannan, wannan nabun wannan, har sai da adadin mayaƙan runduna ya kai mutum 30,000. A wata ruwayar mutum 50,000 ko ma fiye da haka a wasu ruwayoyi. Wannan kaga ai ba mayaki ba ne. Duka mutum 72 a sai mutum mu ɗau adadin ma ƙaramin adadin 20,000. Idan ka raba su 20,000, kowa mutum nawa zai ta? Duk mutum ɗaya sai ya ɗau wajen mutum 270. Mutum 270 da wani abu wanda za su hau kan mutum ɗaya. Wannan ai ba yaƙi ba ne ba kawai. To wani abu dan dai kawai ba a da sunan da za a gaya masa wata kila, shi yasa ake ce masa ma'araka. To haka sai da suka haɗa wannan nan duk dan saboda wa Imam Hussein alaihi salam. Wa halu bayna al-Husayn wa ahli baitihi wa bayna ma'il Furat min al-yawm as-sabi, suka shiga tsakanin Imam Husaini da ruwan Furat a rana ta 7 min al-Muharram. Walamma kana al-yawm at-tasi ishtadda bihim al-atash, lokacin da sa'ad da rana ta tara ta shiga sai ya zama kishirwa fa ta yi tsanani wa jama'ar Imam Hussein alayhi salam. Wastadda al-amru bil murdi'at wal atfal wal ruda, ya ce abin ya fi tsanani, tsanin kishirwar ya fi yawa ga mata masu shayarwa da kuma su ƙananan yaran da ake shayarwa. Qalat Sakinatu bintul Hussein, Sakinatu bintul Hussein tana siffanta yanayin kishirwar da suka fuskanta. Take cewa: "Azza ma'una laylatul tasi min al-muharram fa jaffat al-awani wa yabisat ash-shifa hatta sirna natawaqqa'u al-jur'ata min al-ma'i falam najidha." Yace ruwan mu gabaki ɗaya a dare na takwas tara afwan min al-muharram ya ruwa ya mana wahala, abubuwan zuba ruwa duka duk sun bushe, labba sun bushe, har sai da ya zama muna ta tsammanin ina za mu samu makwarwar ruwa ɗaya kawai aka samu murna da. فقلت في نفسي أمضي إلى عمتي زينب لعلها ادخرت لنا شيئا من الماء. Sai ta ce a raina sai na ce bari in tafi wajen ammati ya kumbota Zainab da Allah ta ajiye mana wani abu na ruwa. Fa madayat ila kaymatiha fara'atha jalisatan wa fi hijriha akhi Abdullah ar-Radi wa huwa yaluku bilisani min shiddati al-atash wa hiya taratan taqumu wa taratan taqum.
Sai ta ce da na je na shiga kai mata kawai sai na ga akan cinyarta ta ajiye ɗan uwana Abdullahi Rabi, yana ta zaro harshen saboda tsananin kishirwa. Ita kanta sai da Zainab ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Wani lokacin ta miƙe, in ta miƙe ina za ni in samu ruwa babu, sai ta koma ta zauna, sai ta kalli yanayin da yake ciki sai ta miƙe. Haka ta yi ta yi. Sai da Sakina tana ganin haka sai kawai kana kadni da ibratu falazimtu su, kawai sai hawaye ya shaƙe, na fara shekar da hawaye, sai na shigo na ki faɗin buƙata. Haka abin da yawa sun sha kishirwa, kishirwa mai tsanani. Wa akhir rayatul wasila ala Karbala kana rayatu Shimr bin Biljaysh fi 6000. Ƙarshen rundunar da ta zo wa Imam Hussein ita ce rundunar Shimr ɗan Biljawshin, wadda ta zo ne da mutane 6,000. Su ne suka zo. Nazalar Hussein wa ashabu, ta zo ne a ranar 8, 9 ga wata da mareci suka zo gurin. Wa ma'ahu kitabu Ibn Ziyad ila Ibn Sa'ad wa a ciki ya zo da sako, shi Shimr ya zo da sako na Ibn Ziyad. Ya saƙon na abin da ya ce masa: nazala al-Husayn wa ashabu, in nazala al-Husayn wa ashabu ala hukmi wastaslamu fab'ath bihim ilayya silma. Idan Husaini da mutanensa sun sauka daga hukunci, ma'ana hukuncin Yazidu, sun yarda da cewa hukunci ba nasu ba ne, na Yazidu ne, to ka zo mani da su cikin lalama. Wa in abaw fazhab ilayhim hatta taqtulahum jami'a. Idan sun ki, to ka tafi da runduna zuwa gare su har sai ka kashe su gaba ɗaya. Fa in qatalta Husainan, idan ka kashe Husaini, fa audi il khayla sadrahu wa dhahrahu, to ka tattaka kirjinsa da bayansa da dawaki. Wannan shi ne saƙon da aka zo da shi duka dan a tsorata Imam Hussein ya yi mubaya. Shi kuma tun a baya dama ya faɗa: mithli la yubayi'u Yazida, irina ba zai wa Yazid fasiki mubaya'a ba. Fa zahaba al-jayshu nahwa qiyam al-Husayn inda al-masai ba'da al-asr. Sai wannan rundunar ta tafi wajen hemomin Imam Husaini bayan sallah al-asr. Wa qaraba nahwa qiyam al-Husayn wal Husayn jalisun amama khaymati. Wannan runduna da aka turo ƙarƙashin jagorancin Shimr, lokacin da ta zo da marice ta zo 9 ga wata, Imam Hussein yana zaune a gaban hema ɗinsa, ya sanya ya dukar da kansa, ya ɗora kansa a nan jikin gwiwoyinsa, ya yi shiru. إذ خفق برأسه على ركبتيه وسمعت أخته زينب الكبرى بنت أمير المؤمنين الصيحة. Sai da Zainab sai ta ji ƙaran tahowar runduna. Kun san rundunar yaƙi tana tafiya ba a jin shiru, za a ta jin ƙara kala kala, ƙaran ababu, dawakai, ganguna, tunda su arna arna ne wannan wanda suka ta ji wannan ƙara, sai ta zo wajen Imam Hussein alaihi salam. Tana zuwa wajen sa sai ta masa magana, sai ya ɗago da kansa. Sai ta ce, ba ka jin ƙara yana tahowa? Ai runduna ce ta taho. Sai ke ce mata, bai bi ta kan wannan magana, sai ke cewa, ya ƴar uwata, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne ya zo mana a wannan lokacin a cikin barci na, ma'ana sun fiyar da kan nan nashi ne bacci ne. Faƙala li, ya ce, innaka taruhu ilai, sai kai za ka taho ne zuwa gare ni. To nan fa sai da Zainab ta sa kuka jin cewa Imam Hussein zai tafi ya basu. Falaqamat ukhtuhu wajhaha wa sahat, sai ta dinga ba da fuskarta tana ƙara wa wailahu. Fa qala laha Hussein, to wa bai tona. Sai Imam Hussein ya ce mata, laysa alwailu laki ya ukhayya, ba kai su a gare ki ya kiyar uwata, wala tushmitil qauma bina, kada ki sa mutane su riƙa mana dariya, ki shiru, uskuti rahimakallah. Wa qala lahu Abbas ibn Ali, ya akhi, qad ataka al-qawm fanhad, sai mutanen nan wajen ka suka zo, ka tashi. Sai Imam Hussein alaihi salam ya ce wa Abbas, ka je a maimako na ka musu magana.
Abul Fadl Abbas ya tashi tare da mahayan doki daga cikin mutanensu mutum 20, suka bi ya musu magana, yake cewa ya ku mutane, me kuke nufi, me kuka zo da shi? Suka ce masa umarnin shugaba ne ya zo mana cewa ka bar wa Yazid wannan mulki ko kuma mu yaƙe ka. Sai ma da Abul Fadl Abbas ya koma zuwa ga Imam Husaini ya ba shi labari. Imam Husaini yake ce masa irje ilaihi, da ya zo ya gaya masa abin da suka zo da shi, sai ka koma zuwa gare su. Fa in istata an tu'akhirahum ila gadin, idan za ka iya sa su jinkirta mana zuwa gobe to ka aikata. Wa tadfam anna al-ashiya la'allana nusalli li rabbina al-laylata wa nad'uhu wa nastaghfiruhu fa huwa ya'lamu anni uhibbu as-salata lahu wa tilawata kitabi. Ko ma samu dama mu raya wannan daren, mu yi sallah, mu ta istighfari, mu ta karanta alqur'ani. Imam Hussein yake cewa domin Allah Ubangiji na ya san ni ina son yawan karanta littafinsa. Haka ba suka jinkirta, duk da sun ɗan kawo tangarɗa. Sai wani Amr ibn al-Hajjaj az-Zubaydi ya ce ha ba wani irin bushewar zuciya shi a cikin da na Yazidu yake, wasu irin bushewar zuciya ce wannan, dan yar annabin ku ya nemi wannan ku jinkirta masa zuwa gobe dan yayi sallah ya karanta Qur'ani istighfar ku ki. Ai kowa ya nemi wannan tun da kashe shi za mu ya kamata mu yi masa. To jin wannan magana da Hajjaj ibn Az-Zubaydi yayi, to shine sai suka jinkirta Imam Hussein. Haka suka kwana da safansa a wannan dare, ana ta salloli da karatun Alqur'ani, zikirai, duka ana shiri ne na yin shahada. Cikin dare Imam Hussein sai ya tara su yake ce musu, ya ku mutane, ni fa inni la alamu ashaban awfa wala khairan min ashabi. Yace ban san wasu sahabbai da suka kai sahabbai na alkhairi da suka alƙawari, wala ahla baitin abarra wala awsala wala afdala min ahli baiti. Haka ban san wasu iyali da suka yi iyali na biyayya da sada zumunta. Wa jazakumullahu jami'an anni khairan, sai Allah ya saka muku da alkhairi. Haƙiƙa kun bi ni, kun taimake ni. Ala wa inni la adunnu yawman lana min haula al-a'da illa gada. Yake ga musu gaskiya ba da farko, sai tsakanin ba da waɗannan makiyan namu fa rana ce ƙwaya ɗaya kawai, da gobe ne za su gama da mu gaba. Ala wa inni qad azintu lakum fanqalibu jami'an fi hillin min bai'ati. Yace na muku umarni ga baki ɗayan ku duk ku tafi, kuma kada in kun tafi ku tunanin kun warware bai'a ta ne daga gani na halatta muku tafi. Laisa alaikum minni harajun wala dima, ba kuma laifi ba, babu wani nauyi na da yake wuyan ku, ni na halatta muku tafi. Wa hadha al-laylu qad ghashiyakum fattakhiduhu jamala. Yace ga wannan daren ya lulluɓe ku, riƙe shi a matsayin raƙumi abin hawa, ku silale cikin dare dukan ku. Wali aqul kullu rajulin minkum yadi rajulin min ahli baiti, wani ɗaya daga cikin ku sai ya riƙe ɗaya hannun ɗaya daga cikin ƴaƴan gidana. Wa tafarraqu sawa da hada dare, tafi cikin wannan duhun dare. Wa zaruni wa haula alqawm, wanda da waɗannan mutanen ni suke nufi, idan suka same ni ba wanda za su kula da shi, da sun same ni su ba ruwansu ba. To fa a nan sabban Imam Hussein alaihi salam suka tashi suka ce ina ya Imam, Allah wadarar rayuwa bayan ka, wala ba inda za. Idan za a wanda yake cewa idan za a kashe ni sau 70, ai ta kashe ni ana dawo da ni, ai ta kashe ni ana dawo da ni, wa akan in rabu da kai, ce wallahi ba zan rabu da kai. Haka duk kusan irin waɗannan maganganun suka tabbata, suka samu sabati, ba wanda da sabban nasa da ƴaƴan gidan nasa. Ana yake cewa qama ashabu wa takallamu wa takallamu, falamma ra'a al-Husayn dhalika minhum qala lahu. Sa'ad da Imam Husaini ya ga haka a tattare da su, sai yake ce musu, in kuntum kadhalika farfa'u ru'usakum wanzuru ila manazilikum. Idan kun kasance ko tun da kun kasance haka kuke, Kun samu sabati, ba za ku juya mana baya ba. To kowa daga cikin ku ya ɗaga idanuwansa zuwa sama. Duk sai suka ɗaga. Faka shafa Allah lahum al-ghita, suna ɗaga duk sai Allah ya yaye musu shamaki. Wa ra'aw manazilahum fil janna, kowa sai ya ga masaukin shi a aljanna. Wa qala lahum al-Husayn: ya qawmu, inni gadan uqtalu wa tuqtaluna kullukum ma'i wa la yabqa minkum ahadun. Yace ya ku mutane, lallai ni gobe za a kashe, wa tuqtaluna kullukum, kuma dukan ku gobe za a kashe tare da ni, wala yabqa minkum ahad, babu wani mutum ɗaya da zai rabu a cikin ku, kowa sai ya mutu. Faqalu, sai suka ce: alhamdulillahi alladhi akramana bi nusratika wa sharrafana bil qatl ma'aka. Sai godiya ta tabbata ga Allah da ya girmama mu da taimakonka kuma ya ɗaukaka mu da cewa za a kashe mu tare da kai. Awala tarda an nakuna fi darajatika ya ibn rasulillahi, ya dan manzon Allah, ba za ka yarda mu zama a cikin darajar ka ba? Sai Imam Hussein ya ce: jazakumullahu khairan, to Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan shine a taƙaice abin da ya faru a wannan dare na tara. Walamma qutila jami'u ashabi, to washe gari da sassafe Imam Hussein alaihi salam suka yi taimama, tunda ba ruwa, mun sani kwana uku aka yi ko ba ruwa, an tare shi daga ruwa. Asuba na yi suka buga taimama, Imam Hussein ya jagoranci sallar asuba. To aka fazo aka fara fafatawa. An fara ta kan, na ga lokaci ya taho ne sai hankali, an fara ta kan sahabbansa ne, ɗaya bayan ɗaya suka riƙa fita ana kashe su. Kuma kowanne daga cikinsu kafin a kashe sai da nuna jarumtakar da irin ta a duniya kaɗan ce. Haka da aka gama da sabon nasa gabaki ɗaya, aka dawo kan 'ya'yan gidansa, su ma haka suka fito. Don ba zan manta ba da wannan mawkifi na Al'aliyul Akbar. Lokacin da Al'aliyul Akbar ya fito, Imam Husaini da kanshi bayan ya ja nemi izini da zai ba shi umarni, yana kuka yana ba shi umarni. Daga cikin abin da yake so: ya Ubangiji, ka shaida mutum mafi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a halitta da halayya da magana ya fita zuwa ga yaki, Allah ka taimake shi. Yana kuka yana fara, saboda ittifakan ba a taɓa samun mutum mai kama da manzon Allah ba irin Al-Aliyu Akbar. Lokacin da ya fita mubarazan nan, da yawa daga cikin rundunar Yazidu guduwa suka riƙa yi, suna cewa gaba ai manzon Allah ne, manzon Allah ne ya fito, manzon Allah, duk gargajewa suka. Sai wasu la'anannu masu kasasshiyar zuciya ce ba shi ba ne, sun san shi da Muhammadu Thani ne, Al-Aliyu Akbar. Sannan ba suka tsaya. Duka lokacin yana dan shekara 18, saurayi. Amma idan aka ɗauko ma irin jarumtakar da ya aka buɗa ma ita, mutanen da ya kashe musu, duk inda ya buga cikinsu, to za ga maza kawai ke zubewa. Da ya yaƙi, ya yaƙi, sai juya ya dawo wajen Imam Hussein, ya ce ya ka dawo? Ya ce ba gajiya ne da yaƙi ba, na dawo ne in yi guziri da ganin ka don in ji daɗi a raina. Ya kalle shi, Imam Hussein ya rungume shi yana kuka, ya ƙara fita ya je. To nan suka shahadantar da shi. La hawla wala quwwata illa billah. ولما قتل جميع أصحابه وآل بيته ولم يبق أحد عزم على لقاء الله تعالى، فدعت بردة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فالتحف بها وتقلد سيفه واستوى على متن جواده، ثم توجه نحو القوم. Da haka Imam Hussein alaihi salam ya zama yanzu shi kaɗai ne a filin Karbala. An kashe duk wani namiji cikin sahabbansa, an kashe su, an kashe duk wasu ‘ya'ya nashi in ka cire Imam Ali Zainal Abidin saboda rashin lafiya da yake, duka an kashe su. Sai Imam Hussein ya ce a kawo masa bargo, wani bargo ne na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka kawo masa, ya yafa shi, ya rataye takobinsa.
Ya hau kan dokinsa, dama dokin murtajas ne na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya fuskanci mutanen nan, ya ce wailakum ala ma tuqatilunani, kai can ku wai akan me kuke yakata ne? Yake tambayar su. Ala haqqin taraktuhu, shin kuna yakata ne akan wani haƙƙi da na bar shi ban sauke ba? Am ala shari'atin baddaltuha, ko kuna yakata ne akan wata shari'a da na canza? Am ala sunnatin ghayyartuha, ko kuna yakata ne akan wata sunna ta ma'aiki da na canza? Faqalu nuqatiluka bughdan minna li abika wa ma faqad ashyaqina yawma badr wa Hunain. Ci wala ko ɗaya ko muna yaƙakkare saboda ƙin babanka da muke, shi ya ta kashe mana iyayenmu da kakanninmu a yaƙin Badar, a yaƙin Hunain. Kun ji ba addini kawai sai an ɗauka fansa ce wai suka zo. فلما سمع كلامهم جعل يحمل عليهم وجعلوا ينهزمون بين يديه كأنهم الجراد المنتشر. Sa'ad da ya ji cewa ai ga dalilin da yasa suke yaƙa shi, kawai sai ya kansu ya shige su, ya riƙa tarwatsa su. Duk inda ya fada gani za ka yi suna dargajewa yadda ka san fari. An san fara in ta kwakwanta a ƙasa ana shiga cikin da za ta tashi. To idan Imam Hussein ya cikin su haka suke tarwatsewa, kowa tsoro ke saboda ya san mutuwa ce kawai. ثم رجع إلى مركز، ya kashe musu mutane da yawa. ثم رجع إلى مركزه وهو يقول، sannan ya dawo wurin da yake a tsaye yana cewa la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. ثم رجع al-imam ila al-maidan. Daga nan sai Imam Hussein alaihi salam ya ƙara komawa fagen daga, ya ringa zubar da mazaje. وحين رأى عمر بن سعد بن أبي وقاص صولة الحسين وانكشاف كامل جهة الجيش أمامه، sa'ad da Umar bin Sa'ad ya ga yanayin yadda Imam Hussein yake shiga cikin runduna yana fasa ta, daga diya tarwatsa ta sun ɗaiɗaita, saha bi a'la sautihi, sai ya ƙara yana cewa alwailu lakum, kai can ku, atadruna man tuqatilun, kun san wa kuke yaƙa kuwa? Kun san waye wannan da kuke yaƙa? Hada ibn al-anza'i al-batin, hada ibn qattal al-arab. Yana da Imam Ali, dan Imam Ali ne, shine makashin Laraba, namijin da ba a taɓa tsayuwa a gaban shi ba a je ƙasa. Sai ce musu ihmilu alaihi min kulli janibin wala yubarizu ahad. Yace kawai ku kai masa farmaki ta kowane ɓangare, kada ku yadda ku ƙara yin mubaraza da shi, kada wani ɗaya ya ƙara mubaraza da shi. Yace fa wallahi in baraztum lahu wahidan wahidan la afnana an akhirina. Yace wallahi inda za ku riƙa fita zuwa gare shi dan mubaraza, ya ce wallahi sai ya ƙarar da ku gabaki ɗaya. Wannan fa da kishirwa kwana 3 a tattare da shi yake wannan. Amma shi kanshi Umar bin Sa'ad ya san cewa inda za mu baraza ɗaya bayan ɗaya to zai karar da su mutum dubu nawa, ko da 20 ne, ko da 30 ne, ko da 70 ne, zai karar da su. Fa hamalu alaihi fa hamala alaihi, sai suka yi kanshi, shi ma ya kansu. Wannan magana da ake fa shi kadai ne a filin nan, babu wani namiji da zai iya taimaka masa, babu. Shi kadai, ba a taɓa yi ba a tarihi mutum ɗaya tunkarar rundunar mutum 20,000, ba a taɓa yi ba, ko kuma za a yi mutum ɗaya rundunar mutum 20,000, shi kadai haka ya tunkare ta. Kun ga da matsoraci ne da mutum 20,000 nan suke wa kansa sai ya ruga, amma sai ya kansu suka fara bugawa yadda ya kansu ya ce kallaifin muhdari, kai ka ce wani zaki ne da aka fusata. Aka yi kansu fa ja'ala la yalhaqu minhum ahadan illa ba'azahu bisayf fa qatalahu. Babu wani ɗaya da zai karo da Imam Hussein fa sai Imam Hussein ya fige shi da takobi ya kashe shi. Hatta qatala minhum maqtalatan azimatan, har sai da ya kashe kisa mai yawa daga cikin su. Wa fi khabarin, ya zo a riwaya cewa annahu qatala 950 rajulan, sai da ya kashe musu mutum 950. Wa baina fahalu bainahu wa baina rahlihi fasaha bihim. To da suka ga haka sai suka shiga tsakaninsa da iyalinsa, ai iyalinsa duk suna hema, sai aka so a janye hankali su. To nan ne ya ce kowane irin mutane, mata, ina ruwan mata da jihadi, ba ni kuke yaƙa ba, ku zo ku yaƙe ni mana. Gaba ɗaya saboda sun ga yana tafasa su sai suka yi kan mata.
To anan ne Imam Hussein alaihi salam kiran da ya sai shi nan Allah Shimr ibn Jawshin ya daka wa rundunar tsawa, suka koma suka rabu da wannan mata. Ya ce sai ya yake cewa mutanen, ku je ku yaƙe shi, fa innahu kufu'un karim, sa'a ne wannan, mayaƙi ne lalle na gaske, ku je ku tunkare shi a buga. ثم التفت الحسين عليه السلام يمينا وشمالا فلم ير احدا من اصحابه الا من صافح التراب. To bayan sun rabu da iyalinsa da sun yi kansu tsawar da aka ba suka dawo, Imam Husaini ya duba hagunta hagu da dama bai ga kowa ba sai abokansa a ƙasa, wasu duk kumatunsa a kan ƙasa turbaya, duk an karkashe su. Sun manada, ganin haka ba kowa sai shi kaɗai, ga maƙiya sun kewaye shi. Sun manada bi rafi'in sauti, sai Imam Husaini ya kira da sautinsa maɗaukaki yana cewa: hal min nasirin yansuruna?
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
Hal min mu'inin yu'inuna? Shin akwai wani mai taimako da zai taimake mu? Shiru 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 shiru, babu. فخرج الإمام السجاد زين العابدين وهو مريض لا يتمكن من حمل سيف. Duk wannan kira na Imam Hussein, sai Imam Ali Zain al-Abidin baya da lafiya ya fito, tsananin rashin lafiya ya sa ko takobi ba zai iya ɗauka. Wa Ummu Kulthum min khalfihi tunadi: qud ya sayyidi ya ibn akhi. Ummu Kulthum tana kira a bayan sa tana cewa: ka dawo ya shugabana, ya dan dan uwana. Fa qala al-imam Zain al-Abidin, sai Imam Ali Zain al-Abidin ya ce: ya ammati, ya ammata, zarini uqatilu bayna yaday ibn Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ki banni in yaki a gaban sa. Fa qala al-Husayn alaihi salam: ruddihi ya ukhayya, ki mai da shi, li alla takhlu al-ard, li alla takhlu al-ard min nasl ali Muhammad, saboda kada ya zama a doron ƙasa babu wani da ya rage daga cikin zuriyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Wato ruwayar ya zo cewa da kanshi Imam Husaini ya mai da Imam Ali Zainal Abidin cikin hema, ya ce masa: ya waladi, ma turidu an tasna, me kake so ka yi ne? Sai Imam Ali Zainal Abidin yake cewa: inna nidaka qatan ya qalbi, kiran da kai na cewa hal min nasir yansuruna ya tsinka jijiyar zuciya. Wa uridu an afdiyaka bi ruhi, ina so in fanshe ka da raina. قال الإمام الحسين: يا ولدي، أنت مريض، ليس عليك جهاد، kai mara lafiya ne, ai babu jihadi akan ka. Anta al-hujjatu wa imamu ahli al-ard min ba'di, kuma kai ne hujja a doron ƙasa, kuma kai ne shugaba a doron ƙasa bayana. Wa anta abul a'immati wa kafil aitami wal arami, kai ne baban a'imma, kuma kai ne wanda zai kauyen marayu da mataye wanda aka kashe mazajensu. Wa anta rafi qurabi ila Madina, kai zaka mai da zuriya ta garin Madina. فقال الإمام زين العابدين عليه السلام: أبتاه تقتل وأنا أنظر إليك؟ Yanzu babana a kashe ka ina kallo? Laital mota adama lil haya, kai ina ma mutuwa ta karar da rayuwa ta banga wannan lokacin ba, a kashe ka ina kallo. Ruhi li ruhi kal fida, ruhi na ya zama fansar ruhi. Nafsi li nafsi kal waqa, raina ya zama kariyar ranka. ثم ذهب الحسين إلى خيام الطاهرات من آل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Sannan Imam Hussein ya tafi hemar tahirat daga iyalan ma'aiki, da ya je: ya Sakina, ya Fatima, ya Zainab, ya Umma Kulthum, alaikunna minni salam, ina gaishe ku. Fa hada akhiru istima wa qad qaruba min kulli ittija. Wannan shine ƙarshen haɗuwar mu da ku, kuma jin ciwo fa ya karato ku, za ku shiga tashin hankali. Fartafat aswatuhunna bil buka, sun suka ta daga sautin suna kuka. Wa hunna yaqulna: alwada, alwada, alfiraq, alfiraq. Wa ja'atu saghiratuhu Sakinatu wa qalat: ya abati, istaslamta lil maut. Yanzu babana ka miƙa wa mutuwa kanka kenan. Fa ila man attakil, idan aka kashe ka to da zan dogara ku? Faqala: ya nura aini, kaifa la yastaslimu lil maut man la nasira lahu wala mu'in? Ya wanda ba da mataimaki ba zai miƙa mutuwa kai ba? Qalat: abi, ruddana ila harami jaddi. Sai ta ce: to kamar da mu zuwa haramin kakanmu. Qala Husaini alaihi salam: hayhat.
Mai da mu zuwa ga haramin kakanmu. Fa bakat Sakinatu fa akhadha wa damma ila sadrihi. Sai ta yi kuka, sai ta kuka, sai ya ɗauke ta ya raba ta cikin kirjinsa, ya riƙa goge mata hawaye. Bayan nan sai Imam Husaini ya kira dukan matan da baki ɗaya, yake ce musu: "Ista'iddu lil bala, ku shirya wa bala'i da za ku fuskanta. Wa alamu anna Allah hafizakum wa hamiyakum, ku sani Allah shi zai kare ku kuma zai tseratar da ku daga sharrin makiya, zai sanya ƙarshen al'amarin ku ya zama alheri, kuma zai azabtar da makiyanku da nau'o'in azaba, kuma zai canza muku da wannan bala'i, zai canza muku ya baku ni'imomi da karamomi. Kada ku riƙa ƙorafi, kada ku riƙa faɗin abubuwan da za su tauye girmanku da harsunanku." Sannan ya umarci shi da kowace ta sanya tufafinta da tsare kanta. Sai da Zainab jin ya ce kowace ta sanyo tufafinta, sai ta tambaye shi an sababi zalika. Sai ce: "Ka anni arakum an qaribin kal ima'i wal abid." Yanzu yadda nake ganin ga kunan nan ba da jimawa ba za ku koma kamar bayi, yasuqunakum amama rukabi, suna kora ku a gaban mahaya, za a sa su a gaba da abubuwan hawa ana kora su. Wa yasumunakum su'al azab, kuma za su riƙa dandana muku mummunan azaba. Fanadar Zainab wa jadda wa qillata nasira, fa qala lal Husayn: "Mahalan ya bint al Murtada, fa inna al bukaa tawil." Jin ta haka sai Imam Hussein alayhi salam ya ce: "Bi da sannu ya bint al Murtada, fa inna al bukaa tawil, lalle akwai dogon kuka a gaban ku." Wa arada al Hussein an yakhruja min al khayma, anan Imam Hussein ya riƙa ya nufin ya fita daga hema, sai Sayyida Zainab ta riƙe shi, ta ce: "Mahalan ya akhi, tawaqqaf hatta atazawwada minka min nadri ilayk, dan jira in kalle ka in yi guziri daga nan, in yi bankwana da kai, bankwana wanda ba za a sake haɗuwa ba." Sai ta kama sumbatar hannayensa. Ta riƙa sumbatar hannayensa da kafafuwansa. Mata gaba ɗaya suka zo suka kewaye shi, suna ta sumbatar hannayensa, suna kuka. Imam Hussein ya ba su haƙuri, ya sanya suka shiru, ya mai da su cikin hemominsu. Sai kira Sayyida Zainab, ta ba ta haƙuri. Ya Allah. Ya kwantar mata da hankali, ya samu nutsuwa, ya tuna mata irin alkawarin da Allah ya yi wa mutane masu haƙuri. Ta ce: "Ya bna ummi, tib nafsan wa qurra aini, fa innaka tajiduni kama tuhibbu wa tarda." Sai insha Allah yadda kace in yi haƙuri, zan yi haƙuri, kuma da sannu za ka same ni kamar yadda kake so. Kayar zan yi haƙuri, na daina raki. Sai ce: "Yar uwata, ki zo mani da tsohon tufafi wanda babu wanda zai sha'awar, domin in sanya shi a ƙarƙashin tufafi, saboda kada a tsirai a mun tsiraici bayan an kashe. Sai fa inni maqtulun maslub. Ya Allah. Yace na san za a kashe ni ne kuma duk za a cire tufafin jiki.
Sun haka fartafat aswatuhunna bil buka, suka daga sautin su, guri ya barke da kuka, ƙara kawai kake ji yana tashi da kuka. Sai aka zo masa da wani tufafi, tibban suke ce masa, ya ce wa thawbun qasirun dayyiq, ya ce tufafi ne dan gajere kuma kuntatacce haka. Faqala Imam Hussein alayhi salam: la la zaka libasu man duribat alaihi dhilla. Sai ba wannan ba, wannan ai ba tufafin da wanda aka ɗora masa kaskanci ba ne. Fa kaza thawban khaliqan, sai Imam Hussein da kanshi ya ɗauki wani tufafi wanda tsumma ne ya tsufa, ya yaga shi, wa ja'alahu tahta thiyabi, sai ya sanya shi a ƙarƙashin tufafinsa. Falamma qutila jarraduhu illa min, sa'ad da aka kashe Imam Hussein sai da zama komai na jikinsa sun cire sai wannan tsumma kawai. Thumma nada Hussein, bayan ya ɗaura wannan tufafi a ƙasa ya sanya tufafinsa, sai ya kira: hal man yuqaddiru ilayya jawadi, shin akwai wanda zai miƙo mani doki na? Shiru, ba wanda ya amsa. Wa kharajat ilayhi Zainab alaiha salam, sai da Zainab alaiha salam ta fito hinama sami'athu wa akhadhat bi ananil jawadi wa aqbalat ilayhi wa hiya taqulu: liman tunadi qad qarahta fuadi. Sa'ad da ta ji wannan kira nasa, sai ta kama linzamin dokin ta wajen Imam Husaini tana cewa: liman tunadi wa qad qarahta fuadi, wa kake kira, ka raunata mana zuciya. فعاد الإمام الحسين إلى القوم وحمل عليهم وكانت الرجال تشد عليه فيشد عليها. Haka Imam Hussein alaihi salam ya hau doki ya koma zuwa ga wannan mutane, suka taso masa, ya taso musu. Fatankashifu anhu inkishafal ma'azza idan halla fiha dhi'b, ya shiga cikin su suka riƙa dargajewa, irin dargajewa da idan kura ta shiga cikin dabbobi suke fashewa, to haka da ya shiga haka suka riƙa fashewa. Amala alal maimana, ya kai farmaki damar rundunar tasu. Wa huwa yaqulu: al-mautu khairun min rukubil 'ari wal 'aru awla min dukhulil nar. Lokacin da yake saran ɓangaren dama na rundunar, abin da yake faɗa kenan, yake cewa ai mutuwa ta fi alkhairi ga hawan tsiraici, tsiraici kuma ya fi shiga wuta. Ya kashe mutane masu yawa, sannan ya koma hagun rundunar, ya koma hagu yana saransu, yana cewa: anal Husayn ibn Ali alaitu alla antani, ni ne Husayn dan Ali, na rantse ba zan taɓa yin rauni ba. Ahami iyalati abi, zan kare iyalin babana, amdi ala dinin nabi, kuma zan wuce ne akan addinin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Faja'alu yarshuqunahu bis-sihami wan nibali hatta sara dir'uhu kal qunfud. Haka fa suka riƙa harbo masa kibau, ruwan kibau suka riƙa yi, har sai da ya zama garkuwar Imam Husaini bayan ta ya zama kamar bayan bushiya, saboda kibau din da yake karewa taba taba, ko ina kibiya sai ke sauka, kowa shi yake so. Ko kafa liyastariha sa'atan, sai Imam Husaini ya tsaya domin ya huta ɗan lokaci. Wa qad da'ufa anil qital, a lokacin yayi rauni da yaki, ya dan tsaya ya dan huta. Wa bainama huwa waqifun id atahu hajarun fawaqa ala jabini. Imam Husaini na tsaye kawai sai ga wani dutse, an jefo dutse daga cikin rundunar Yazid. Kawai dutse da yana zuwa kawai sai ya rotsa goshin Imam Husaini alaihi salam. Fa akhadha thawba, sai Imam Husaini ya kama tufafinsa, liyamsaha dama, domin ya goge jinin da wannan dutsen ya masa rauni yake zubowa. An ainihi, sau da jinin da ya riƙa zuba ya riƙa shiga idansa, to sai ya ɗauko ya kama tufafinsa ya riƙa goge jinin. Yana cikin wannan goge jinin, ko a sahamu fi sadrihi ala qalbi, kawai sai ga wata kibiya an harbo mai rassa uku, kai uku, kawai sai ta sauka a ƙirjin Imam Hussein alaihi salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa qala al-Husayn, sai Imam Hussein alaihi salam ya ce: bismillah wa billahi wa fi sabilillah wa ala millati rasulillah. Thumma rafa'a ra'sahu ila as-sama, sannan sai ya ɗaga kansa zuwa sama, wa qala: ilahi innaka ta'lamu annahum yaqtuluna rajulan laysa ala wajhi al-ardi ibnu binti nabiyyin ghayri.
Ya Ubangiji na, ka san cewa waɗannan mutane suna ƙoƙarin kashe mutum ne wanda a doron ƙasa babu ɗan ƴar annabi in ba shi. Thumma akhadha as-sahma wa akhrajahu min qafahu. Sannan sai Imam Hussein alayhi salam ya kama wannan kibiya, saboda ta riga ta shiga, sai ta baya ya fizge ta. Yana fizge ta, fanba'atha damu kalmizab, sai jini ya kulkulu, kai ka ce daga indararo ne, jini ya riƙa zuba. La hawla wala quwwata illa billah. Wa wada'a yadahu ala al-jurhi, sai Imam Hussein ya dora hannunsa akan wannan rauni. Famtala addama, hannun ya cika da jini. Rama bihi ila sama, sai Imam Hussein alayhi salam ya watsa wannan jinin, ya jefa shi sama, jinin bai dawo ba. Thumma wada'aha ala al-jurhi, sannan sai ya ƙara sanya hannunsa akan wannan rauni thaniyatan, karo na biyu. Falamma tala'at, sa'ad da hannun ya cika, na tsaka bihi ra'sahu wa lihiyatahu. Imam Hussein duk sai ya shafa wannan jinin kansa da gemunsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala hakaza aqul hatta alqa jaddi rasulullah. La hawla wala quwwata illa billah. Yace haka zan kasance har in haɗu da kakana Rasulullah, wa ana makhdubin bi dami. Fa aqulu ya jaddi qatalani fulan wa fulan. Ba shi labari, ce ya kakana, wani da wani suka kashe. Fa inda dhalika ta'anahu Salih bin Wahab ala khasiratihi ta'natan asqatathu min farasihi ala khaddihi al-ayn. Duk wannan abin da suka masa, harbinsa da suka yi da kibiya da fuskota da ya daga baya da jinin da ya riƙa zuba kamar daga indararo, Imam Husaini bai faɗuwa da kan dokinsa ba. A rashin imani na waɗannan mutanen aka samu wannan tsinan nan da anan ne Salih bin Wahab ya yi kan Imam Husaini da kibiya, sai ya caka masa anan kwiɓinsa. Wannan sukar da ya masa ita ta sa Imam Husaini sai ya faɗo daga kan doki, ya faɗo, sai ya faɗo akan kumatunsa na dama. Faqala alayhi salam, sai Imam Husaini alayhi salam ya ce: bismillahi wa billahi wa fi sabilillahi wa ala millati rasulillah. ثم جعل يجمع التراب تحت يده كالوسادة فيضع خده عليه ثم يناجي ربه قائلا. Ya faɗo daga kan doki, sai ya sa hannunsa ya riƙa tattaro ƙasa, sai ya tara ta zama kamar kudu, sai ya ɗora, la hawla wala quwwata illa billah, sai ya ɗora kumatunsa a kai, yana munajati, yana cewa: sabran ala qada'ika wa bala'ika ya rabbi la ma'budu siwa. Thumma tahamala al-yatiba qa'iman lil qitali falam yaqdir. Bayan ya wannan munajati, sai Imam Hussein ya yunkura ya tashi domin ya ci gaba da yaƙi, saboda jini ya riga ya zuba a cikinsa da yawa, sai bai iya tashi. Fa baka buka murran, yayi kuka kuka mai ɗaci. Wa nada bi sautin hazin, yayi kira da sauti na bakin ciki, yana cewa: wa jadda wa muhammada wa abata wa aliya ya gurbat wa gurbata wa qillata nasira. Thumma qala, sannan sai: uqtalu mazluman wa jaddi Muhammadun al-Mustafa, da a kashe ni bisa zalunci alhalin kakana shine Muhammadu al-Mustafa. A udbaqa atshanan wa abi Aliyun al-Murtada, za a kashe ni da kishirwa alhalin babana shine Aliyun al-Murtada. A utraku mahtukan wa ummi Fatima Zahra, za a bar ni a wanda aka keta wa haddi alhalin mahaifiya ita ce Fatima Zahra. Jin haka kharajat Sayyida Zainab daga min al-fustat wa hiya tunadi: wa akha wa sayyida wa ahla baita laita as-samaa atbaqat ala al-ard. Ko da ita ina ma sama ta haɗe da ƙasa saboda girman masifar.
Laitar jibala tadakdakat ala sahal, ina ma duwatsu duk su rugurguje akan doron ƙasa. Al yawma mata jaddi Muhammadu al-Mustafa, a yau ne babana kakana Muhammadu al-Mustafa ya mutu. Al yawma mata abi Ali al-Murtada, al yawma mata ummi Fatima az-Zahra, al yawma mata akhi al-Hasan al-Mustafa. ثم نادت ويحك يا ابن سعد بن أبي وقاص. Sai ta kai kira, kai canka ya kai Ibn Sa'ad, a yuqtalu Abu Abdullahi wa anta tanzur ilayhi? Yanzu nan za a kashe Abu Abdullahi kana kallon shi? Falam yujibha Umar bin Sa'ad bin Abi Waqas bi shay'in, bai ce komai ba. Fanadat wayhakum, sai kira ce kai tanku, kai canku, amma fikum muslim, a cikin ku ba musulmi? Falam yujibha ahad, ba wanda ya ansa. Inda zalika in hadara nahwa al-ma'araka, daga nan ne fa sai ta gangara ta wajen yaƙin, rundunar yaƙin ta tunkara. Wa hiya taqumu marratan wa taq'ud, tana tafiya, tana in ta tafi sai ta zauna, in ta tafi sai ta zauna, haka har tana ibar ƙasa tana watsawa a kanta, har sai da ta je wajen Imam Hussein yana kwance. Fa tarahat nafsaha ala jasadihi wa ja'alat taqulu, sai ta fada kan shi tana cewa: a anta al-Husainu akhi, wai yanzu nan shin kai ne dan uwan nan nawa Husaini? Anta ibn ummi, kai ne dan babata, anta kumana, kai ne mai kare mu, anta rajana, kai ne fatan mu. Wal Husain la yaruddu alaiha jawaban, bai iya bata amsa ba. Fa qalat: akhi, bi haqqi jaddi illa ma kallamtu. Yace ya dan uwana, ina hada ka da kakana, ka mana magana. Wa bi haqqi abi amirul mu'minin illa ma khatabtani, ina hada ka daga babana amirul mu'minin, ka mana magana. Ya hashashata muhjati kallimni, ya shaqiqa ruhi haddithni. Jin wannan maganganu da ta yi, fa fata al-Imam Hussein alayhi salam ainai, sai ya buɗe idan sa. Fa ja'ala Zainab alayhi salam khalfahu wa ajlasa, sai ta zauna a bayansa, sai ta zaunar da shi. Faltafata ila al-Husayn, sai Imam Hussein ya juya zuwa ga ita, wa qala, ya ce: ukhayyatu, kasarti qalbi wa zidtini karɓan fawqa karɓi. Yace kin karya zuciyata, kin kara mini bakin ciki akan bakin ciki na. Billahi fa billahi alayki illa ma sakatti wa illa ma sakanti wa sakatti. Ina hada ki da Allah, ki nutsu ki shu. Fasahat: wa waila ya ibn ummi, kayfa askunu wa askutu wa anta bi hadhihi alhala tu'aliju sakarat al-maut? Ya zan yi shiru kana wannan hali, ciwon mutuwa ya zo maka? Ruhi li ruhika fida, raina fansa garanka, nafsi li nafsika fida. Wa bainama hum kadhalika aqbala Abdullahi ibn al-Imam al-Hasan al-Mujtaba wa huwa gulam lam yurahi min inda khaymat an-nisa wa shadda alayhi. To na ga ana mun ishara zuwa ga lokaci, saboda ka ina ga mu iyakata nan. Su wannan shine a taƙaice dai za mu tsaya nan. Akwai ɗan sauran abubuwa amma za mu bar shi nan saboda yanayi na lokaci. Wannan a taƙaice shi ne abubuwan da yanzu gaba kenan. Insha Allah. Wannan ita ce musibar da bayan Allah nan na wannan gida suka samu kanta, suka samu kansu a ciki, kuma musiba ce ta dukkanin musulmin duniya gabaki ɗaya. Bai kamata a ce wani wata fa'ifa ce ta musulmi al'amarin ya shafe ta. Matuƙar mutum ya imani da Allah da ranar lahira, su wannan abu ne wanda ya shafe shi. Muna gode wa Allah ta'ala da ya sanya mu cikin wanda suka damu da wannan al'amari kuma suke juyayi a kan shi. Da fatan Allah ka sanya mu cikin bayanka wanda za su zama da su ne za a ɗauki fansa ta wannan zalunci da aka wa iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى الحسين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.